تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه فيها. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم.
Allah ya saka da alheri. Za mu miƙa abin magana ga mai gayya. Mai aiki. Sai da tafaddal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillah alladhi mala'a qulubana bil iman. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikon shi, cikin ni'ima irin tasa, cikin rahama irin tasa, ya nuna mana wannan lokaci mai albarka, a irin wannan guri mai albarka, a irin wannan zama mai albarka, inda muka fara wannan zama tun farkon 1 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda kuma gashi cikin iko na Ubangiji da rahama irin tasa ya nuna mana yau 26 ga watan Ramadan har wa yau, inda muka faro karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma daga cikin Suratul Baƙara, izifi na 2, Sayaqulu Sufaha, inda har Allah ya sa muka sami kawowa tilkar rusul, ma'ana muka sami izifi 2 a wannan wata mai albarka. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda bai gushe ba cikin ni'ima irin tasa dai har wa yau, ya azurta mu da ganin wannan lokaci, wanda wannan shine zai kasance lokacinmu na ƙarshe. Zama irin wannan ba za ta ƙara wanzuwa a irin wannan wata mai albarka ba, sai kuma in Allah ya sa muna da rabon ganin wata na gaba, ma'ana shekara mai zuwa. Inda muka fara karanto Alƙur'ani kamar yadda muka fara bayani tun daga izifi na Sayaqulu Sufaha, tiryan tiryan, tare da bayanin abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon faɗi. Gashi kuma cikin iko irin nashi ya ba mu iko mun kai ƙarshen iya abin da za mu faɗa. A wannan izifi 2 da muka karanta, mun ji abubuwa masu tarin yawa. Mun ji abubuwan da wasu suka gabatar na kusakurai. Mun ji abubuwan da wasu suka gabatar na aiki mai kyau. Mun ji ahkam, hukunce-hukunce. Mun ji hukunce-hukunce na Alƙur'ani mai girma, wanda ya mana bayani tiryan-tiryan tun daga hukunci akan ƙisasi, ma'ana